أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wannan ce kamar jalasa ta biyar zahiran akan fa'ida ta huɗu daga cikin fa'idojin da muke yin bayanin su a matsayin shimfiɗa da kuma assasa hanya da mashigi dangane da bahasosin da muke so mu yi akan milloli da aƙidu, musamman kuma aƙidun Shi'a. Muna cewa fa'ida ta huɗu ita ce zai iya yiwuwa albarkacin su wayannan bahasosi ɗin mutum ya iya fahimtar cewa ashe 'yan Shi'a suna bin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma musulunci suke yi. Sannan kila ma ya wuce nan ya fahimta cewa ashe su ne ma suke akan addini na asali wanda manzon Allah alaihi afdalu salawatil musallin ya zo da shi daga Allah azza wa jal. Mun fara kafa dalili akan haka ɗin, muka buga wasu misalai wayanda sun riga suka gabata. Misalan suna da yawan gaskiyan gaske. Kawo misali, za mu iya ƙarawa mu ce mutum yana zaune da 'yan Shi'a zai ga cewa 'yan Shi'a ba sa kiran sallah sai domin ita, da ma'anar cewa ba sa kiran sallah in ba lokacin sallah ba. Kenan kowace sallah suna mata kira ɗaya ne. Akan wannan asasin ba za ka taɓa ganin 'yan Shi'a ba misali sun tashi ƙarfe 3 na dare sun ce hayya ala salah, alhalin ƙarfe 6 saura kwata za a yi sallah. Ba za ka taɓa ganin haka ba su kankane 'yan Shi'a suna masallan asuba kira ɗaya ne kawai, shine a lokacin ketowar alfijir na gaskiya. Haka ranar Juma'a ba za ka samu 'yan Shi'a sun yi kwance-kwance sun kira sallah da ƙarfe 12 rana ba, alhalin sai bayan zawal za a yi sallah ɗin. Saboda haka ranar Juma'a suna yin kiran sallah guda nawa ne? Guda ɗaya, kamar yadda ake yin kira a lokacin sallah azhar. Wannan shine sunna, shine kuma asalin addini. Duk wani abin da ba haka ba ya kamata mutum ya je bincika ca daga ina ya faro, ko ba a lura ba. Haka 'yan Shi'a suke. In kana zaune da 'yan Shi'a za ka ga cewa idan suka karanta suratul Fatiha misali suka kai wala dallin a cikin sallah, ba sa cewa amin da harufa ban san ko guda nawa ba, maddi ko ba lura ba. Amma za ka samu sun nace da shakkin anfusi akan haka, ba su san asalin me yasa suke yin wannan ba. Za ka ga yan Shi'a ba sa karanta ɓangaren sura a salloli na farilla misali. Akwai su da yawa irin wannan misalan wa'inda muna kawo su ne saboda su ba su da dangantaka da abin da ake cewa bahasosi na aƙida, wa'inda su ne asalin bahasosinmu. In muka shiga cikinsu ba za mu kawo wa'innan misalan ba sai ta hanyar bayani da sharhi da tawzihi. A cikin irin wa'innan bayanan ne muka kawo ra'ayoyi na wasu daga cikin malaman sunna wa'inda suka tafi zuwa ga cewa saba ma sunna, idan ita wannan sunna 'yan Shi'a sun yi riko da ita to shine sunna. A nan ne muka kawo wani malami mai tafsirin Ruhul Bayan, wanda a cikin wannan bayanin nashi na cewa saba ma sunna, barin sunna shine sunna, sai ya kawo Yazid lokacin da yake magana akan Ashura, cewa me ya kamata mutane su yi a Ashura, ranar Ashura. A nan wurin sai ya la'ani Yazid. To shine sai muka ce Ba shi kaɗai ne ya la'ani Yazid ba daga cikin malaman sunna, akwai malaman sunna masu yawan gasken gaske da suka halatta la'anta Yazid, suka ma halatta kafirta Yazid, saboda wannan baitin da ya yi fakultu qul aw la taqul falaqad qadaytu minan nabi duyuni, ko ba a gani ba. To muna cikin wannan bayani na yanzu, sai muka zo wani wuri wanda muka ɗauki alkawura dan daga bayanin Yazid ɗin mun yi magana akan Muawiya dan Yazid, wanda yanzu magana akan shi ba. Sannan sai muka zo cikin a shajarar mal'una. In an lura, darasin na ƙarshe yana magana ne akan a shajaratal mal'unata illa fitnatan linnasi wa shajaratal mal'unata fil Qur'an. A lokacin muka ce akwai ra'ayoyi, amma ra'ayoyin da yake rinjaye, mai rinjaye shine cewa wannan su ne Banu Umayya. Nan ne muka ɗauki muka yi da'awa guda biyu. Muka yi da'awan cewa a shajarar mal'una ita ce Banu Umayya, sannan muka yi da'awa cewa Ummul Mu'minina Aisha ta ce mu Marwan dan Hakam, Allah ya tsine wa mahaifin shi Hakam ɗin a harshen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai muka gan shi daga dole mu kawo dalili akan wa'annan da'awoyin guda biyu da muka yi kafin mu koma bahasin mu na asali wanda yake shine Yazid da kuma dan shi Muawiya, ko ba lura ba. Akan asasin ka'ida ta fiqhu, wadda ita kuma ita ce hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a cikin shi yake cewa albayyinatu ala man idda'a wal yaminu ala man iddu'a alaihi. Wato kenan kafa hujja da zuwa da dalili wannan yana akan wanda ya da'awa ne, sannan rantsuwa tana akan wanda aka yi da'awa akan shi, ko kuma dai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne da yake cewa albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Wato kenan kafa hujja tana akan wanda ya da'awa ne, sannan kuma rantsuwa tana akan wanda ya inkarin da'awa don. Akan wannan asasi muka da mun yi da'awa, ya kamata ya zama mun zo da bayyana akan da'awa don mu, ko ba lura ba. Na farko kenan cewa a shajarar mal'una ita ce Banu Umayya. Duk da yake wasu sun so su ce a shajarar mal'una ita ce shajaratu zaqqum, kamar yadda muka ce akan asasin cewa Allah ta'ala ya ce mata fitna, inna ja'alnaha fitnatan lil-zalimin innaha shajaratun, ba lura ba, innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. Ba a gani ba, a nan wurin ne suke ce to ita ta zama ita ce wannan shajara da wani itaciyar. Sannan a wani wuri Allah ta'ala na cewa inna shajaratar zaqqum ta'amul athim. Hakika shajarar zaqqum ita ce abincin mai laifi, mai yawan laifi. Ba a lura ba. Muka ce wannan ba zai yiwu ba lokacin da muke da'awa da muka ce wannan ba zai yiwu ba saboda kawai mujarradin ta kasance fitna, wannan bai sanya ta ta zama mal'una ba. In ba haka ba ya kamata mala'iku da suke wuta su ma su zama tsinannu. Da Allah ta'ala yana cewa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitna. Kenan ya kamata mala'iku su zama tsinannu. Sannan Allah ta'ala yana cewa qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum. Ya kamata kenan aidul mu'minin su ma su zama mai tsinannu, su zama mal'una akan wannan mantiq dan. Saboda haka ba zai iya zama haka ba. Rinjayar nazariya ita ce cewa Banu Umayya su ne shajarar mal'una, kamar yadda za mu kafa hujja akan wannan a yanzu insha Allah. Ya zo daga Mustadrakus Sahihain, al-Mustadrak ala Sahihain na al-Hakim an-Nisaburi, wanda a cikin shi ya kawo hadisan da suka cika sharuɗan Bukhari da Muslim, amma kuma da Bukhari da Muslim din ba su zo da irin wayannan hadisan ba. Ba lura ba, a riƙe mana al-Hakim an-Nisaburi, kila zai magana akan shi a gaba insha Allah, da malamin shi wanda yake shine Abul Hasan Ali ibn Umar ad-Daraqutni al-Hafiz, ba lura ba, al-Hafiz ad-Daraqutni, wanda ya rubuta littafi mai suna al-Ilzamat wa Tatabbu, wanda akan asasin wannan ne al-Hakim ya rubuta al-Mustadrak din shi ala Sahihain, ko ba lura ba, cewa sun cika sharuɗin Bukhari da Muslim, kamar yadda al-Maqdisi yake faɗi a cikin littafin shi Shurutul A'imma al-Khamsa, Sun cika sharuɗa amma kuma ba su zo da hadisan ba, sai ya zo da su ingantattu ne, wato ko ba lura ba. San lokacin zai magana akan Imam Bukhari za ta bayyana akan cewa bai zo da dukkan ingantaccen hadisi gabaki, kuma bai da awa shi ma zo da su dan gabaki ɗaya ba. Ba lura ba, yana cewa ma taraktu wa ma taraktu min as-sahihi akthar. Al-Hakim yana cewa daga Abi Barza Al-Aslami kala kana abghadha al-ahya'i ila Rasulillah. Ku saurara ya jama'a, kana abghadha al-ahya'i ila Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Banu Umayya wa Banu Hanifa wa Thaqif. Mafi kyama a cikin mutane ga manzon Allah, waɗanda manzon Allah ya fi fushi da su a cikin mutane. Kun san manzon Allah bai fushi dan kanshi ba. Ku duba tabaqat ta Ibn Sa'ad, inda Ummu Mu'minin Aisha take cewa ya kasance baya fushi domin kanshi, sai dai idan aka keta alfarma Allah a lokacin ba a sanin manzon Allah sai ya karɓo haƙƙi. Ba gani ba, ba yana fushi dan bai fushi dan kanshi. Tabaqat Ibn Sa'ad, ko ba gani ba? Wayanda manzo Allah ya fi fushi da su a cikin rayayyu gabaki da abghadul ahya, kana abghadul ahya'i Banu Umayya. Ba lura ba? Wayanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fi fushi da su a cikin masu rai gabaki ɗaya, a cikin masu rai su ne Banu Umayya da Banu Hanifa da Thaqif. Qala takim nan Hakim, al-Hakim sai ce hadha hadithun sahihun ala shart ash-shaykhain. Wannan hadisi ne ingantacce a sharaɗin Bukhari da Muslim. Al-Mustadrak ala Sahihain, Kitabul Fitani wal Malahim, anan zaka duba Kitabul Fitani wal Malahim, idza balagat Banu Umayya 40 ila wannan wurin. Sannan Al-Haythami, Ibn Hajar Al-Haythami ya ruwaito shi a cikin Majma'uz Zawaid din shi, juz'i na 10 shafi na 71, shi dai hadisin. Sannan Qadil Qudat Abu Ya'la shi ma ya ruwaito. Mun gaya muku cewa daga cikin waɗanda suka halatta la'antar Yazid akwai Qadil Qudat Abu Ya'la, shi ma ya tafi zuwa ga wannan ra'ayin. Sannan akwai shi a cikin Mustadrak ala Sahihain na Al-Hakim an-Nisaburi din, wannan da Kitabul Fitan wal Malahim din, zikru khutbatin Nabi min al-fajr ila al-maghrib. Sannan wurin zaka duba a nan wurin Alhakim yake cewa rawa bi sanadihi an Abi Sa'id al-Khidri qal, Abu Sa'id yake cewa qala Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna ahla baiti, tanabbu'at, labaran mustaqbal, ba lura ba, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji Abu Sa'id al-Khidri yana cewa inna ahla baiti sayalqauna min ba'di min ummati katlan wa tashridan. Hakika mutanen gidana za su riska, za su samu a bayana, bayan bayana za su samu kisa da korewa daga gari, daga garuruwa. Wa inna ashadda qaumina lana bughdan Banu Umayya wa Banu al-Mughira wa Banu Makhzum. Sannan wa'inda za su fi kowa gaba da mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ne Banu Umayya da Banu Mughira da Banu Makhzum. Wannan yace haza takim din shi, haza hadithun sahihul isnad, wannan hadisi ne mai ingancin isnadi. Akwai su da yawa banda lokacin da zan kawo su, amma ga wani hadisi daga Kanzul Ummal na Al-Muttaqil Hindi, inda juz'i na 6 shafi na 68, inda yake cewa daga Bajala yake cewa qultu li Imran ibn Husayn, na ce ma Imran ibn Husayn hadithni an abghadh an-nas ila Rasulillah, ban labarin waɗanda manzo Allah ya fushi da su gabaki ɗaya. Kala sai Imran ya ce mashi taktum alayya hatta amut, in na gaya maka zaka kiyaye asirin, ba za ka gaya mutane ni na faɗi ba har in bar duniya. Ya sharanta mai sharadi, za ka rufe ka ki gaya ma kowa cewa daga ni ne masdar ɗinka har in bar duniya. Qultu na'am, nace mashi. Kala a lokacin sai Imran ibn Hussein sai ce Banu Umayya wa Thaqif wa Banu Hudhaifa. Qala akhrajahu Na'im ibn Hammad fil Fitan.
Irin wa'annan suna da yawan gasken gaske, akwai su a Kanzul Ummal kamar muka ce, Hilyatul Auliya da sauransu da sauransu. Sannan As-Suyuti ya ambaci wannan ya jama'a. Kafin nan Kanzul Ummal ya rubuta shi daga Umar dan Khattab. Umar dan Khattab fi qawlihi inna Allah ta'ala yake cewa alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra. So Ibrahim, ba ku gani ya zuwa ga wayannan wayanda suka canza ni'ima Allah zuwa ga kafirci? Wannan kufrun ni'am, ba kafirci na itiqadi ba, ko ba lura ba? Ba ku duba zuwa ga, baka duba ba ya kai manzo zuwa ga wayanda suka canza ni'ima Allah zuwa ga kafirci, zuwa ga butulci wato. Qala, sai Umar dan Khattab sai ce humal afjaran, su ne masu mafi fajirci guda biyun nan min Quraish, daga Quraish, wato Banul Mughira da Banu Umayya. Ba lura ba? Kamar yadda ta'ala ke cikin suratul Zukhruf, wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha. Haka muke so mu dinga kawo hujjoji, ba ma nuna musu daga wata aya sai ta zama ta fi girma daga ƴar uwarta ta baya wadda muka kawo su. Haka Musa alaihi salam ya dinga yi mutanen Fir'aun. Ba lura ba? Ukhut anan da ma'anan mithl, kamar ka ce kana wa akhwatuha, da kana da yan uwanta, da kenan kana wa mithalatuha. Ba lura ba? Ukhut anan yana daga cikin misalin isti'mal, an yi amfani da kalmar ƴan uwa da ma'anan misali, iri iri, ire-iren su. Wato kowace aya aya muka ba su ta wadatar, ba sai mun kawo musu ta gaban ba, amma sai su ƙi su yadda, sai muka kawo musu ta gaba irin ta, amma ita ma kammalalla ta ma fita bayan. Haka muka dinga daddora musu, haka Musa alaihi salam ya dinga yi musu, ko ba lura ba? Amma ba su karɓa ba. Da ƙarshe suka ce mishi ya roƙi ubangijin shi, ba ubangijin su ba, ubangijin shi ya roƙe shi. Ba lura ba? Da ya roƙi ubangijin shi din kuma still duk da haka suka sake butulcewa. Wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha hum al-afjaran. Sannan ya zo daga Ali alaihi salam a cikin Kanzul Ummal din a tafsirin alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra, yace hum al-afjaran, shi ma iri da. Sannan Az-Zamakhshari al-Mu'tazili ya zo da shi a cikin littafin shi al-Kashshaf a tafsirin alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran daga Umar dan Khattab. Zamakhshari yace su ne fajirai mafi fajirci guda biyu. Wannan dangane da su Banu Umayya din kenan. Akwai hadisi na ƙarshe da nake so in rufe da shi a wannan wurin kafin in je gaba, nake nufin ya zo a cikin Kanzul Ummal din da daga Ibn Mas'ud yana cewa inna li kulli dinin afatan wa afatu hadha din Banu Umayya. Kowane addini da musiba, musiba wannan addinin Banu Umayya, inji Ibn Mas'ud. Ba a lura ba? To sai ya zama Zahabi ya yarda da wannan magana. Wannan yana da muhimmancin gaskiya gaskiya. Shamsuddin Zahabi wa zakarahu Zahabi aidan fi Mizan al-I'tidal. Az-Zahabi ya ambaci wannan a cikin Mizan al-I'tidal in shi juz'i na 2 shafi 181. Sannan sai ya ce wa sahahahu, sai ya inganta shi, ya ce hadisi ne ingantacce, ya ce ya inganta. Ba a lura da wannan ba, yana da muhimmanci taqinin Zahabi. An lura saboda akwai wanda suke sa tashkik, suke sa shakka akan ingantawar Alhakim An-Naisaburi, kaman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa Hakim na saurin ce ma hadisi ingantacce. To wani lokaci Zahabi na zuwa ya muwafaka dawa da Alhakim nan. Wannan muwafaqar Zahabi din tana da muhimmancin gasken gaske. Ku riƙe wannan a bahasosi akan hadisai, ko ba lura ba. Banda wannan sai babin abin da ya zo akan zargin Marwan da 'ya'yan shi dan shine yanan ne nake so in cika wadancan alkawura ɗan guda biyu. Ya zo a cikin Mustadraku Sahihain ɗin na Alhakim An-Naisaburi, juz'i na 4 shafi na 480, Kitabul Fitan wal Malahim, ذكر أبغض الأحياء إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. روى بسنده عن أبي هريرة، ya rawaito da isnadin shi daga Abu Huraira, anna Rasulullah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inni ra'aitu fi manami, na gani a mafarki na, barci na. To wannan mafarkin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya nuna mashi, wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa Fitnatan linnas wa shajaratal mal'una fil Qur'an. Ra'aytu fi manami ka anna bani al-Hakam ibn Abil As yanzuna ala minbari kama tanzul qirada. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke fari cewa na gani a cikin bacci na kaman kai ka ce, wannan kaman kai ka ce din hakika ne fa, ba lura ba. Ibrahim alaihi salam yake ga ma dan shi cewa na game anni azbahuk fanzur ma za tara. Wannan abin da yake gani dan hakika ne ko ba hakika ba, umarni ake ba shi akan yayi. Shine mafarkin annabawa, gaskiya ne ko ba a gani ba. Na gani a cikin mafarki, na gani a cikin mafarki na kaman ƴaƴan Hakam, Banul Hakam, su Marwan kenan da su Abdul Malik da ƴaƴan Abdul Malik din, ba a lura ba. Na gani a cikin mafarki na kaman Banul Hakam dan As suna tsalle-tsalle akan mimbari na kaman yadda bire suke yin tsalle-tsalle akan suke tsalle-tsalle. Qal, sai shi Abu Hurairah din ya ce, fama ru'yan nabi, tun daga lokacin ba ƙara ganin annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fama ru'iyan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mustajmi'an dhahikan hatta tuwfi. Tun daga lokacin ba ƙara ganin manzon Allah sallallahu alaihi, ba ƙara ganin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana dariya ba har aka ɗauke ran shi. Muhimmi kala sai ke ce hadha hadithun sahihun ala shart shaykhain. Wannan hadisi ne ingantacce akan sharadin Bukhari da Muslim. In kana so ka san me sharadin su, ka je ka duba Maqdisi, Shurutul A'imma al-Khamsa. Ba lura ba, hadisi ne ingantacce akan sharadin su. Banda lokacin kawo su da yawa, akwai shi a cikin tafsirin Fakhrul Razi, Mafatihul Ghaib, ko at-Tafsirul Kabir na Fakhrul Razi al-Mazandarani. Yawancin malaman Iraniyawa ne, ko ba lura ba. Almazandarani, an haife shi a Mazandaran. Za mu yi tarjaman Fakhrul Razi cikakka in Allah ya muka zo akan batun mufassirin. An haife shi a Mazandaran, ya zo Rai, Rai din shine Tehran. Arrazi, ba lura ba, Razi ai dan Tehran, wato nazil din Tehran, ko ba lura ba. A cikin tafsirin Fakhrul Razi Almazandarani, a inda Allah ta'ala yake cewa ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatan lin-nasi wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, sai yake cewa waqtalafu fi hadhihi shajara. Malamai sun saba akan wannan itaciya wacce ce. Mun san na ce wasu sun ce suna ce shajaratul zakum, wasu suna ce shajara tana nufin kaza, suna nufin kaza, suna nufin kaza. Yace an saba wannan haka ne, ba sabon abu ba ne wannan, ba sabon, bai kara mana wani abu sabo ba, ko ba lura ba. Har inda yake cewa ila an qala alqawlu thani, faɗi na ra'ayi na biyu, magana ta biyu. Qala Ibn Abbas, malura ba, Ibn Abbas ya ce ash-shajara Banu Umayya, itaciyar ita ce Banu Umayya, ya'ani al-Hakam ibn Abil As, wato Hakam ibn Abil As, ibn Abil As. قال ورأى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في المنام أن ولد مروان يتداولون منبره. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gani a cikin mafarki akan cewa ƴaƴan Marwan suna jujjuyawa akan minbari, cewa kamar yadda ake jujjuya ƙwallo, kamar yadda ake passing. Kun san wannan passing a ƙwallo? Wannan ya ma wannan passing, wannan ya ma wannan passing, wato khilafan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga cewa ya ga ƴaƴan Marwan suna me? Suna mata passing, ba ni in baka, suna bayayniya da ita. Ba a gani ba. Sannan banda wannan, wa mimma yu'akkidu hadha, daga cikin abin da ke ƙarfafa, in ji Fakhrul Razi, daga cikin abin da ke ƙarfafa wannan ta'wilin qawlu Aisha li Marwan, shine faɗin Ummul Mu'minin Aisha ga Marwan dan Hakam, la'anallahu abaka wa anta fi sulbihi fa anta, zai gini, fa anta za ta gini kai, fa anta, wannan faɗin ta mece ce? Ta jaza'i ce, ba lura ba. Fa anta ba'dhu man la'anahu Allah. Ummul Mu'minin Aisha lokacin da suka yi jayayya da Marwan dan Hakam, Za mu faɗi jayayya a gaban insha Allah. Da suka jayayya da Marwan ɗan Hakam, sai take ce ma Marwan ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine ma, ya la'ance mahaifinka lokacin kana tsatson shi tun kafin a haife ka. Saboda haka shine wannan faɗin, saboda haka za ta gina hukunci akan wannan asasin. Wannan labari ne, Allah ya la'ance ka, ya la'anci mahaifinka kana cikin tsatsan, kana tsatsan shi, wannan sunan shi me? Labari. Ba lura ba? Yanzu za ta gina hukunci akan asasin labarin. Fa za ta yi tafri'i da gini akan labarin, ko ba lura ba? Saboda haka kai fa'anta, saboda haka kai Marwan ba'dhu man la'anahu Allah, kai sashe ne na wanda Allah ya tsine mawa. Kun lura? Kai sashe ne saboda wato kai ɓangare ne, kai ɓangare ne na wanda Allah ya tsine mawa, saboda lokacin da Allah ya tsine mashi kana tsatsan shi. Suyuti ya rawaito wannan, shi ma As-Suyuti ya rawaito wannan a cikin Ad-Durrul Mansur, ko ba a gani ba? A ƙarƙashin tafsirin wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka. Sannan Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Umar dan Khattab cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce na ga 'ya'yan Marwan dan Hakam har zuwa ƙarshen riwaya. Kuma ba a nan riwaya za su ƙare ba, zan ka kawo muku wasu daga cikin riwaya insha Allah. Sannan sai mu magana akan, mu ci gaba da mu karasa abin da muke son mu faɗi akan Yazid dan Muawiya din. Sannan sai mu faɗi abin da muke son mu faɗi akan dan Yazid din, shi wanda yake shine Muawiya dan Yazid, ko ba lura ba? Sannan sai mu ci gaba da tasalsul din bahasosin akan wannan asasin har mu kammala bayanin fa'ida ta huɗu din, wadda ita ce tana iya yiwa mutum ya gane daga ƙarshe akan cewa ashe dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi, kamar yadda muka gani a da, muka karanta a da, an canza shi, an zo da wani abu sabo. Saboda haka sai dan shi a shi ma ya zama sabo, ya zama bako, saboda shi yana so ya riƙe wancan na asali din, ba lura ba? Kuma haka yana faruwa. Shi annabi sallallahu alaihi wa sallam din shine ba su san shi hakikatan. Kuma wannan da'awa muka yi ta ma, in Allah ya da kuma za mu tabbatar da ita, abubuwan da manzo Allah ya dinga gaya musu ba su so su ji su ba. Saboda haka sai ya zama cewa an yi shamaki tsakanin mutane da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su yan shi a zunubin su, zambuhum, laifin su na asali na gado shine sun ce me? Dole a tsaya akan wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Daga ƙarshe sai aka ce su ba su yi ma imani da manzon ba. Shi kanshi Imam Ali, lokacin da aka kashe shi a masallaci a Kufa, da aka ba da labarin cewa an kashe Ali, aka ce a ina aka kashe shi? Suka ce a masallaci. Suka ce a'a, ashe da yana sallah, ashe Ali yana sallah. Saboda labarin da aka yada cikin mutane shine me? Shine Ali baya sallah, Ali kafir ne, ba lura ba? Ali alaihi salam kafiri ne wanda ya ridda. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد.